Wa ba'du, ‘yan uwa waɗanda suke saurare na da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode ma Allah. Kamar da ɗan uwa Malam Hamza ya gabata, Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya da kuma yankin mu lafiya. Mai da'awa, ɗaya daga cikin cutuwar da yake yi, in aka ce akwai matsaloli na rashin zaman lafiya, za ka ga yadda yake sakin jiki ya shiga nan ya shiga can. In babu wannan arzikin za ka ga bai yiwuwa. Allah ta'ala ya sake dawo da mu wannan karo, wannan gari na Kafanchan. Kamar da ɗan uwa Malam Hamza ya faɗa, ba ni kaɗai ba ne, ga ɗan uwa Malam Ali Ibrahim, dama shine direban mu kuma shine kyamaraman ɗinmu. Akwai ɗan uwa Malam Najib muna tare da shi, da kuma ɗan uwa shi can Sheikh Malam Nuruddin Abubakar daga jihar Kaduna, Leren Bauchi. Abu na farko shine yadda rayuwa ba ta da tabbas. Wani kuna iya irin wannan haɗuwar da shi, in kuka rabu daga nan za ka ga ba za ku sake haɗuwa da shi fa, sai dai ku haɗu a gaban Allah. So shi yasa haɗuwar mu, Allah kuma ya sake haɗa mu a yanzu, ba ƙaramin arziki ba ne. Wa inna ma kawai in dalla ala shay'in, daga wancan lokacin zuwa yanzu, da babban abin da ya kamata mu ɗauka gabaki da wani abu na ɓangaren rayuwarmu ya riga ya taɓu. Shi yasa ba ƙaramin wauta ba ne da ganganci da abin da manyan ƙasar nan suke yi. Ga mutum ya kai shekara 60 wai tara mutane wai zai birthday. Ya kai shekara 61 sai sake tara mutane wai zai birthday. Abin da yake yi daidai yake da mutumin da yake da buhun shinkafa 60 a gidan shi, sai a cinye biyar, a sake cinye biyar, 10, har aka ana cinye 30, a cinye 40, sai ya kai 50. To nan da aka fara cinye na 51, sai ya kira mutane, sai ya ce a zo a taya shi murnan an cinye buhun shinkafa na 51. Shekara ta zagayo ya sake ce a sake taya shi. Ana nan, ana nan, ka san wata rana sai an zagayo ba buhun shinkafan da za a ɗauka a dafa, yau da gobe ta ƙarar da su. To kwatankwacin masu yin birthday da murnar cewa wai sun cika shekara kaza, daidai suke da mutumin da yake ajiye buhun shinkafa kullum yana ɗauko ɗaya a cinye, kuma ya tabbatar ba ƙaruwa suke ba, yana cewa mutane a taya shi murna ya cinye buhun shinkafa ɗaya, saura kaza. Da shi yasa da wani sarki da wani magabaci aka haɗu, sai ya ce sarkin ya mai wa'azi, malamin ya mai wa'azi. Kawai sai ya ja aya guda ɗaya, sai ya tafi ya bar shi da ita. Ya ce Allah ya ce, "A fara'aitum, ba ku gani ba, in matta'anahum sinin, idan muka jiyar da su daɗi na shekaru, duk abin da kake so na kuɗi a baka a gidanka, ya zamanto kowane irin safe na kuɗi kana da shi, kana da na dala da na euro da na pounds, ƙaddara ma har da dinari kana da shi, kuɗin Kuwait, wanda shine kuɗi mafi kima a duniya gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ka ƙaddara duk irin matan da kake so ka aura a duniya su ka aura. Ka ƙaddara duk irin abincin da kake so ka ci a duniya shi kake ci. Ka ƙaddara duk irin ƙasar da kake so a duniya kana iya zuwa. Ka ƙaddara duk irin 'ya'yan da kake so a baka a duniya an baka. Ka ƙaddara duk irin kayan da kake so ka sa a duniya kana iya sa." Shine in matta'nahum sinin, in muka jiyar da su daɗi na wa'annan shekaru. Allah sai ya ce, "Thumma ja'ahum ma kanu yu'adun."
Ai abin da muka yi musu alkawari na karewa wa'adi ai zai zo, sawa'un azaba ne. To a lokacin ne Allah sai ya ce to ma agana anhum ma kanu yumatta'un. To a lokacin duk abin da suka ji na daɗi, in ba Allah suka bi ba, zai musu amfani a wannan lokacin ba. Saboda haka wannan shine abin da wannan abu ya yi nuni. Saboda haka duk wanda Allah ya ara masa lokaci a rayuwa na zai yi abu ya yi, babu abin da bai da tabbas kamar rayuwa. Abu na biyu, na samu labari cewa malam ba shi da lafiya. So kuma alhamdulillahi, yadda na zo na ga malam ba yadda na yi tsammanin cewa zan samu shi malam ba, inda na ga malam har yana iya takawa, na ga malam har yana iya fitowa. Wa'inda ma kawai in ba kai ku da kuke gari ba, in mutum ya kalli halin ba zai iya sani ba da makamantansu. To kullum muna faɗa, muna cewa bambanci tsakanin san Allah da san bayi shine shi ɗan adam ne a ɗabi'arsa in yana son wani to bai so kowane irin abu mara daɗi ya shafe shi. Amma shi Allah ba da wannan abin yake aunawa ba. Shi sa mutane na farko wajen aji a gurinsa su ne annabawa, da sai ya zamanto ya fi mu'amalantar su, ya jarraba su a wannan babin sama da kowa. Na sha ba da misali in ce a kalli Annabi sallallahu alaihi wasallama da girmansa da isassa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Amma tun yana ciki kafin ya zo duniya Allah ya jarrabe shi ya ɗauke mahaifinsa. Wanda cikin mu nan duk wanda ya girma da mahaifinsa da mahaifiyarsa zai iya tuna irin ɗaukin da iyaye ke kawo wa ɗa a lokacin da yake ƙarami yake buƙatar ɗaukin. Amma shi Allah sai ya ɗauke nashi tun ma kafin ya zo duniya, ya ma hana shi ganin mahaifin. Ya zo duniya da shekara 6 Allah ya sake jarraba shi ya ɗauke mahaifiyar. Aka bar shi. Sai ya zama mahaifinsa, wato kakansa Abdulmuttalib. Galibi idan iyaye suka haifi ɗa, za ka ga a lokacin da babu iyayen, in suna da ɗa jika kenan, ƙaunar iyayen ta dawo kan jikan. Kakansa Abdulmuttalib yana kula da shi, a cikin shekara 2 shi ma Allah ya ɗauke shi. In ka karanta littattafan siyaru, ɗan uwan mahaifinsa cikin waɗanda suka riski musulunci mutum huɗu, Abbas da Sayyidina Hamza da Abu Lahab da Abu Talib. Abu Talib da yake kula da shi, za a ce maka walam yatruk lahu shay'an min al-mali, bai bar masa komai na dukiya ba. Haka annabi ya taso har sai da ta kai daga baya Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wa annabi cikin ni'imomin da ya masa, ya ce masa alam yajidka yatiman, ashe ba mu same ka kana maraya ba, fa'awa muka tattaro ka muka yi maka makoma. Da akwai hikima ta Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa Larabawa suke cewa rubba madarratin nafi'a. So da yawa zaka ga wani abu yana cutarwa amma kuma yana da nashi amfanin. Shi yasa suka ce abin da ke samun ɗan adam na matsaloli a rayuwa nau'i uku ne da ibtila'i. Akwai al'anbiya'u was-salihun al-khullas, annabawa da salihai bayan Allah na gari, mutanen kirki. Allah yakan iya ta jarraba su da matsaloli a duniya ba don kuma don ya ƙara matsayinsu a lahira. Ɗaya kenan. Sannan akwai mumine wayanda Allah zai dinga jarraba su da abubuwa marasa daɗi a nan duniya ba don komai ba saboda sun yi ma Allah subhanahu wata'ala wasu kurakurai. Shi kuma Allah bai so ya ƙabalce su da wannan kuskuren a lahira, sai ya dinga jarraba su da matsaloli nan da can da can da can. Akwai kuma wayanda suke ba musulmin da Allah zai dinga jarraba su da matsaloli tun daga duniya kafin ma su haɗu da shi ainihin wato a lahira. Saboda haka akarmakallahu, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya ƙara maka lafiya. Abinda aka yi na da'awa, wato tun daga shekaru na yarinta har girma ta zo, Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa, Allah ya sa shi a mizanin aikinka mai kyau. Ya sa malamai suka yi ƙoƙarin fitar da abin da ake ce masa ita kanta jarrabawa tana da fawa'idu. Allah ya jarraba ka da matsaloli, shin yana da fa'ida ko bai da fa'ida? Bai yiwa a yi abu ya zamanto bai da fa'ida. To ma dama mutum mumini ne, mutumin kirki ne, Allah ya jarrabe shi da matsaloli, to za ka samu cikin fa'idodin jarrabawar akwai ta haƙiƙul ubudiyyati lillahi ta'ala. Wannan kenan, wato tabbatar da bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na biyu akwai izharu sirqil imani, bayyanar da gaskiyar imanin mutanen Allah ya jarrabe su, wa tamyizul mu'mini min al munafiqi, da kuma bambance mutumin kirki mumini da munafiki. Yasa Bahaushe ya ce da matar kirki da abokin kirki duka sai an shiga jarraba kake gane kowa. Mutum wani lokaci in rufin asiri kake da shi, Allah na iya jarraba ka sai ya janye. Daga lokacin da ya janye, duk wanda ke kewaye da kai lokacin za ta bayyana wa ke zaune da kai dan Allah, wa ke zaune da kai dan abin da ke wa ya hannunka. Sannan akwai ƙarfafa yaƙini ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma dogara ga Allah ɗin. Sannan yana daga ciki akwai takfiru sayyi'ati ko zunubu wa sayyi'at, kankarewa mutum ayyuka marasa kyau da zunubansa, yana daga cikin fa'idojin da ke sa Allah ya jarraba ɗan adam da abubuwa. Sannan akwai raf'ud darajati wal manazil inda Allah, daga matsayin mutum da darajojinsa a gurin Allah, yana daga cikin fa'idojin da ke sa Allah ya jarrabi ɗan adam. Sannan akwai tahsilul mahabbatillahi lis-sabirina, tabbatar da soyayyar ga Allah ga waɗanda suke suna da haƙuri. Sannan akwai ziyadatul inabatu ruju' ila Allah, wato ƙarin komawa zuwa ga Allah. Jarrabawa tana samu mu ne haka. Shi yasa muka ga cewa daga cikin dama abin da Annabi bai so wa al'umma shi, amma an kaga yana faruwa, ɗaya ne daga cikin asharatus sa'a, alamomin tashin kiyama. Asali mutum ya rashin lafiya, ya jinya kafin ya haɗu da Allah, Annabi ya fi so wa al'ummarsa haka. Amma mautul fuja'a da ya ce za a dinga samu, mutuwa ta ba zato ba tsammani, ya ce wannan alama ne daga cikin alamomin tashin kiyama. Saboda me? Idan mutum ba shi da lafiya, ya yi rashin lafiya kafin ya koma ga Allah, Annabi ya tabbatar da cewa yadda kaga bishiya na yin ganye ta kakkaɓe, haka duk abin da ke tsakaninsa da Allah na kurakure da akan kare masa shi. To kaga wannan yana daga ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, gafarta malam, Allah ya ƙara maka lafiya. Wannan Allah ya sa shi a mizanin aikin ka mai kyau. Wannan zuri'a taka Allah ya ƙare mata albarka, Allah kuma ya haɗe kanta. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, yadda kuka kare addini lokacin da kuke da dama, Allah ya kare mutuncin ku kuma sanda kuke da dama da sanda ba ku da dama. Kuma alhamdulillah, a gode ma Allah ta yadda wato Allah ya sa ƙarshen tafi farkon kyau. Mun zo ne a karamakallahu mu gaida kai a baban ziyara ta ƴan uwantaka ta musulunci, mu maka fatan alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka lafiya. Ina Malam Hamza yake? To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni na gama faɗa abin da
To, alhamdulillahi rabbil alamin. A Sheikh Yusuf Musa Asadu Sunna, muna godiya da wannan faɗakarwa da kuma wannan jajantawa da kai wa malam. Yanzu insha Allah za mu miƙa abin magana zuwa ga shi malam domin ya marabci ko ya mai da martani kan abin da malam ya faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Karmakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم.
Ina godiya ga Allah makaɗaici, mahalicci, abin bauta guda, da kuma salati ga bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yi farin ciki da wannan ziyara kashi na biyu da Sheikh Musa Asadus Sunnah ya kawo mun ziyara. Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan tafiya falle guda ne, ba harcen damo a ciki, kuma kana cikin masu tafiya falle guda. Duk tafiyar da za a yi a wa'azi, in babu aƙida ciki, to tafiyar banza ce. Domin duk ibada, kamar inda kowa ya sani, ana gina ta ne akan aƙida. Duk wanda zai zo maka wani wa'azi bai karantar da kai kaɗai ta Allah ya gwada maka abubuwa ba, to wannan tatsuniya yake mafi yawa. Duk abin da ake yi yana bin bayan aƙida. Akai muka kafu, Sheikh Musa, akai kake tun kana ɗan saurayinka har yau, kuna cikin masu jajircewa akan aƙida. Allah ya saka muku da alheri. Duk rugu-rugu da ake yi da kame-kame, wanda ya fito da kowane malami a Najeriya aƙida. Bullan wannan ƙungiya ta Izala, a ƙarƙashin wannan ƙungiya duk wani malami Allah ya ba shi ɗaukaka ta dalilin karanta aƙida. Tun mu ba je ko'ina ba, wasu suna makaranta, to ga inda addini ya zama a arewacin Najeriya. A martani da muke bayarwa, Sheikh Musa, kar ku gajiya, kar ku gajiya. Yanzu waɗanda suke maƙiya aƙida sun fito ƙiri-ƙiri suna yaɗa manufansu. To Allah ya sa kuna nan, da yawan ku ciki ba sa kunyar mai da mutane, mai wa mutum martani a gwada mara gaskiya. Ku matasa, ku ne abin tunani yanzu. Son girma yana so ya ebe ku. Sheikh Musa Asadus Sunnah ba da son girma ya tashi ba, da karatun ya tashi, karatun ya ɗaukaka shi. Bai yiwa a ce mutum bai karatu ba ya ce zai kan shi ya zama ƙato, ya zama kaza, ba zai yiwu ba. Ana ɗauka ne da ikhlasi da kuma karatu, amma karatun shi kanshi karatun aƙida. Ka tabbatar da kaɗaitan Ubangiji da kuma manzancin manzon Allah. Duk wani hayaniya da wani yayi da yake zuwa, in ya burge ka, ka halaka. Saboda haka wannan kira ita za ku tsaya a kai. Duk wanda ba wannan kiran ya tashi yi ba, to girma yake so kuma bai samu ba. A Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji ƙanshi, shi kaɗai ya fara wannan kira. Shi kaɗai ya fara wannan kira. Da ya fara ana ganin kamar ba zai kai gobe ba. Yau ga inda kiran ta zamo. An yi kai baran a kashe shi ɗin, Allah ya kare shi, sai da kira ta kai inda ta kai. To duk wani saurayi ko wani yaro da ya taso yanzu yake son wai zai yi wa'azi ko ɗaukaka, in ba a kan wannan kalma ya kafu ba, to sunan shi in ya ƙare ya sama zai faɗo. Tabbas zai faɗo. Saboda haka nan, a Sheikh Musa Asadus Sunnah, Allah ya saka ma da alheri. Da ka zo lafiya, Allah ya sa koma lafiya. Mai ƙoƙarin haɗa mu wannan zumunci, lafilin jama'a, Allah ya saka mai da alheri. Fi sabilillahi, Sheikh Musa, kana aiki da ire-irenka. Muna fata ku jajirce akan wannan aiki. Kaga yanzu ko da sauranmu girma ya kama mu, ko muna da sauran za mu yi wa'azi, to girma ya kama mu. Saboda haka nan matasa suke ta abubuwa. Kwanakin na ƙaruwa, muna ƙara tafiya, kwana na ƙarewa. Daga ran da ka fito duniya, ran nan za ka fara barinta. Kana faɗuwa cikin mahaifiyarka ana guɗan an haife ka. Masu rubutun numfashi suna rubutawa, masu rubutun kwana suna rubutawa. Ran da ya kai kwana 7 ana suna, ana Allah shi raya.
In shekara 60 Allah ya ce za ka yi a duniya, a cikin 60 an kwashe 7, ba gaba yake ci ba. Yayin da ka girma ka balaga, kake jin kai ne wane, ana ka isa aure, kai shekara 25, in 60 aka rubuta ma za ka yi, to shi kenan an kwashe 25. Kullum ba wai riba ake ci ba in ba aƙida ba. Babu riba ga wanda baya ibada, babu riba ga wanda bai kama addini na gaskiya ba, babu riba. Saboda haka nan girma na Allah ne, ɗaukaka na Allah ne, mu nema gurin shi. Saboda haka nan matasa, ina son gaya muku, ku kiyaye son girma, ku riƙe wannan kalma da ta tara mu, kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Idan mun riƙe ta, wallahi tallahi babu abin da zai same mu, babu abin da zai na haɗuwa gare mu. Muna fata Allah ya saka wa Sheikh Musa da alkhairi, Ubangiji Allah ya mai da shi gida lafiya, wanda kuma ya sanadin haɗuwar mu da shi a kowane lokaci lifidi, Allah ya masa sakaya da alkhairi. Ina son bala'i mishi abin nan.
To, alhamdulillahi rabbil alamin. A Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya yi tattaki daga Kaduna ya kawo mana ziyara da kuma yaɗa addinin Musulunci, wanda aikinsa na farko shi da ya ziyarci a Sheikh Malam Bawa Ibrahim. Allah ya saka da alkhairi. Malam, Allah ya ƙara maka lafiya, aikin da kai Allah ya sa maka a mizani. Shi kuma Sheikh Asadus Sunnah, Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi, aikin da yake yaɗawa Allah ka sa mishi a mizani. Mu ma duka mu koyi da su, muna fata Allah ta'ala ya sa mana aiki a mizani. Yanzu za mu buƙaci a Malam Rabiu Ali, eh? Wani? A'a, za mu buƙaci Malam Balako kai mana addu'a, saboda muna sauri za mu je wajen mai martaba.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. To, muna gode ma Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki da ya azurta mu da ziyaran wannan bijimin malami wanda kusan kowa a cikin faɗin Najeriya nan da wajen Najeriya ana ganin shi a wannan social media, irin gwagwarmaya da yake yi da 'yan bidi'a, wani lokaci ma da waɗanda ba musulmai ba gaba ɗaya. Kuma wancan zuwan da ya zo ba ƙaramin alkhairi ne ya ƙullu ya kawo shi da wancan zuwan ba muka samu tsakaninmu da shi. Inda ina ganin bayan tahuwan shi nakan kira shi a waya lokacin da nake jin na ji wani program da suka yi da wani fasto akan harkan zaman lafiya, ta ina ake samun matsaloli. To, daga ƙarshe dai bayan program ɗin da aka yi har na kira shi na ce ga irin wasu abubuwa wanda shi ya zama mana kamar wani ido ne, musamman mu da muke yankin nan, wani abun in mun faɗa ba zai kai ba, amma shi in muka faɗa mashi kusan duk duniya ana sauraron shi wasu abubuwa gaba ɗaya. To kaga wannan alaƙa da muka samu alaƙa ce ne mai kyan gaske, wanda muna da wani uba wanda dama yana cikin jihar mu, muna da wani matsaloli za mu iya ce mishi ga abubuwan da ke gudana, shi kuma zai isar inda muke buƙatan a isar. To kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba. Saboda haka muna roƙon Ubangiji Allah kada ya gajiyar da mu gaba ɗaya. Shi kuma duk inda ya tsaya ya yi matsaya don karantar da duniya, Allah kada ka bar shi da dabaransa. Allah ka laƙwanta mashi ilhamin alkhairi. Abubuwan da yake yi na ƙoƙarin karantar da aƙida da jajircewa da neman yardan Allah ba neman yardan mutane ba, Allah kada ya gajiyar da shi. To, sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ubangiji Allah, muna roƙonka kamar yanda kuka kawo wannan ziyara, Ubangiji in kun tashi komawa Allah ya amintar da ku ya koma cikin iyalanku lafiya. Abin da kuma zai karantar da mu a wannan kwanaki, Ubangiji Allah ya sa ya mana amfani duniya da lahira. Wanda ya sanadiyan wannan zuwa, Allah ya saka mushi da alkhairi. Ubangiji Allah, muna roƙonka wannan bawa naka Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, muna roƙon Ubangiji Allah ka ba shi kariya duk inda yake. Allah ka ba shi kariya duk inda yake. Ubangiji Allah, muna roƙonka karantarwan da yake, Allah ka ƙara ma muryan shi albarka. Allah ka ƙara ma muryan shi albarka. Allah kada ka bar shi da dabaran kansa. Allah ka azurta shi da mashawarta na ƙwarai, ka azurta shi da abokanan zama na ƙwarai.
Ubangiji Allah, muna roƙonka dukkan mu kada ka bar mu da dabaran mu. Ubangiji Allah, ka shiga cikin lamarin mu, ka taimake mu. Wa sallallahu wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil.